Fati.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. دين إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد عليهم غير المغضوب عليهم. صلى على سيدنا محمد الفاتح هاتي لما سبق ناصر الحق بالحق.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإن تميزت جنايات.
Amma bila tamalu'in.
بلا تمالؤ.
Famin kullun ka fi'ilihi.
Kaman kallon kafili.
Idan yau wato jinaya aka yi mutum, wani cire masa kunne, wani cire masa kafa, wani cire masa idanu, amma su waɗannan mutanen da suka yi wannan aikin, kowanne daga sanda zai to daga gida Ba haɗa kai suka yi ba, kowanne ya shi ya to ne da ba zai zo shi na je na cire wani ido, ko na cire masa kafa, shi ko wannan ce zan cire masa kunne, wannan ce zan cire masa, kowanne da suka zo ka kowa sai cire nasa.
Bila tamalu'in.
To kuma fa kullun ka filihi, kowanne shi ma abin da ya za a yi masa. Amma in daga gida sai da suka yi waya suka ce bari mu je mu shawara, mu je mu samu wane, suna zuwa sai ɗaya cire kunnan, ɗaya cire kafar, ɗaya cire idan, kowanne sai an cire masa kafa da kunne da ido. Saboda duk abin da suka yi din, ai da kowa ya samu dama haka zai yi, tunda ba haɗa baki suka yi, to sai an musu haka duk guda uku, kowa sai an masa guda uku.
وقتص من موبهة.
To kuma ana kisasi in duk abin wanda dai mutum muliha, to sai an rama. To ce kamar tambaya, me muliha?
أو بهت أزم الرأس.
Yace idan aka yi maka kashin kanka ya fito, shi tace muliha, to sai an rama.
والجبهة.
Ko kashin goshin ka ya fito, sai an rama, ita ce muliha, ita ma muliha ce.
والهدين.
Ko wani kudu kukin ga ya fito waje, shi ma muliha ce, sai an rama.
وإن كإبرة.
Kai ko da ɗan kankani kamar kafa allura ce abin ya fito, ka gane ko? To sai an rama.
وسابقها.
To akwai raunin da suka rigaye ita muliha, wanne ne su?
من دامية.
Kawo misali mutum ya maka jini, shi ma sai an rama.
وحارثة.
To akwai harisa, me ce harisa?
شقت الجلد.
Ita raunin da ya tsaga fata kawai, bai taɓa nama ba, to ita ce ake cewa da ita harisa. To ita ba idan mutum ya maka ita, sai an rama.
وسمحاق.
Akwai kuma simhaku, ita kuma rauni ne ya ike, ita kuma kashe ɗatu.
كشدته.
Ita kuma ta yaye fatar, waccan tsaga fata ta yi, ita ce harisa. Wannan kuwa simhaku ta tsaga fata, wato ta yaye fatar, kaga ba tsaga ta yaye ta yi, to shi ma sai an yi kisasi.
وبالعة.
Akwai bali'a, ita kuma wacce ce bali'a?
شقت اللحم.
Ta tsaga fatar sai da ta tsaga nama kuma, to ita ce, ita ma sai ana kisasi in mutum ya maka ita.
ومتلاحمة.
Akwai mutalahima, ita kuma ya take, wacce ce mutalahima?
غاست فيه بتعدد.
Da ta tsaga fatar, ta tsaga naman kuma sai ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka, to suna ita, to sunanta ita ma sai an rama, sai an kisasi.
وملآت.
Akwai milɗatu, ita ma shi ma rauni ne, sai an yi kisasi. Ita kuma wace ce milɗatu?
قربت للأزم.
Da ta tsaga fatar, ta tsaga nama, sai da ta je kusa da kashi, to ita ma sai an rama.
كلربة السوء.
Kamar mutum ya buge ka da bulala, shi ma sai an rama, sai ka rama.
وجراه الجسد.
Ko rauni maka a jikinka, kowane irin rauni ne, sai an rama.
وإن منقلة.
Ko da mulakila ce aka yi ce da za mu faɗi ta, muka faɗa ɗin nan, za mu faɗi ta, to ko ita ce mutum ya yi maka, sai an rama. To wai da ake cewa ai kisasi, ya ake ganewa?
بالمساحة.
Da abin aunawa za a auna, za a yi a ga kiyasin girman naka da girman nasa, amma ba girman gaba ka da girman gabansa ba. Saboda akwai mai dogo gaba, akwai mai gajeriyar gaba. Dan misali yanzu da wani a tsawon ɗan yatsansa aka samu tsawon allura aka yi masa, ba zai wuce amula ɗaya ba ko? Idan ka je wurin ko sai ta duk yatsun gaba ɗaya ne. To inda take tsawon yatsan nan, in ta kai gabaki ɗaya haka za a yi. In kuma da aka zo ma'aunawar sai aka ga cewa tsawon allurar da aka yi ta fi ƙarfin tsawon ɗan yatsansa, to ba za a ce ashe an shiga na biyu ba, sai a ce a bar shi haka kawai, tunda da aya a ɗan yatsa kawai maka, to sai a tsaya nan wurin.
إن اتحد المحل.
Shine sai mahallin ya ɗayanta ake yin kisasi.
كطبيب زاد عمدا.
Kamar likita ne wanda aka kira shi, ba magani zai ba, rauni aka yi maka, sai aka ce likita zo ya rama. Ayan gane ko? Ba likitan da zai maka magani ba, za mu zo da magana sana a wani babi a can gaba. Wannan likitan rauni aka sai aka ce likitan zo ka rama wannan rauni, da ya tashi mai kun tsawon amula biyu, sai ya ƙara tsawon amula ɗaya, sai ya biyu, sai an yi wa Likitan ƙarin shi ma tsawon amula ɗin nan.
Likita.
Muka yi wa alƙali ma a baya, balantala shi, balantala likita. Ko ayan faɗa ba ko alƙali ya mace in ya ƙara ya masa, to balantana likita.
وإلا.
To idan in bai da gangan muka ce za a rama, in kuma da gangan ba, A to sai a ce to shikenan, tunda ba dangan, sai a ce sai an biya diya, ba dai zai yi a banza ba, sai an biya diya ƙarin.
فالأقل. كيد شلاء أدمت النفع.
Bisa hihatin, kamar hannu mai kambale, Kare ko sai aka zo aka yanke ta da sahihiya, to ba za a ce ya kisasi ba, saboda ita wannan mai kambalan ai ba ta kai darajar sahihiya ba. Sai a ce kawai za a biya diya, za a biya. Ka gane? Kai mai hannun kambale, sai ka je ka samu mai lafiyayyen hannu ka yanke masa hannunsa, to ba za a ce kai a yanke maka hannunka mai kambale ba, sai a ce ka biya diya hannu, ba rabin diya kenan ba, diya 500 shi za ka biya. Ko akasi.
Wa shikenan.
Ko akasi kuma, a mai lafiyayyen ne ya yanke mai kambale, ka gane ko? To mai lafiyayyen yanke mai kambale, ba za a ce a yanke masa lafiyayyensa ba, sai a ce a biya arashi. Don ita wannan hannu mai kambale ai ba ta da, ba za a ce diya rabin hannu za a biya ko, sai dai alƙali a ce mai alƙali ga ya dace a biya, shine arashin jinaya. Ai an gane ko? Akwai farki kenan. Yawa, tunda ita wannan mai kambale ba ta da kima, mai wancan lafiyayyen shi take da kima, diya 500, diya 500.
Wa aini a'ama.
Ko kuma idan makaho ne ka cire masa idanu, to ba za a kisasi ba, sai a ce a biya arashin jinayar. In shi makaho ne ya cire maka, ya cire lafiyayyen ido, sai a ce ya biya diya ido. Aka ci shi ma da aka san.
Wa lisani abkama.
Ko harshen bebe, bebe ne zo yanke maka harshe, to ba za a ce shi beban a yanke masa harshensa ba, tunda dama baya magana. Sai a ce shi yanzu tunda ya biya diya harshe shi beban. In kuma kai ne ka cire beban hannu, sai a ce to ka biya arashin jinayar harshen bebe, domin dama ba magana yake ba, ba za a ce a biya diyar mai magana ba ko, sai abin da alƙali ya dace zai ce a biya, to shi ma sai a ce shi zaka biya.
Wa ma ba'da al-mubihati.
Haka na abin da raunukan da muka faɗa bayan mula duk ba a yin, ba za a ce a kisasi ba, sai dai a biya diya. Ina misali.
Min munaqilatin.
To shine munakila da muka faɗa ce mai ciwo ce munakila.
Ɗara firashul azmi.
Da wato shimfiɗar kashi ya ɗaga.
Min ad-dawai.
Don sa magani, aka ce dan aka ce mana ma halilu mai kai muka mai da wai a can mu da ba sha wannan kalmar ba, to me ka mana ita nan gurin? Ka cire mana ita kawai mu huta.
Wa ammatin.
Akwai amma ita ma ba a, sai dai a biya diya, ba a kisasi.
Afadat lidimag.
Ita ce wadda raunin da aka yi tattar da ƙwaƙwalwa, to ba za a ce a yi maka, sai dai a ce a biya diyarta.
Wa damigatin.
Akwai damiga, ita kuma wace ce damiga? Har wadda ta keta tantanin ƙwaƙwalwa.
Haridatahu.
To wannan tantan da take da, to ita ce ba a kisasi, sai dai a ce a biya diya.
Wala dumatin.
Haka na marin kama idan mutum ya, ba za a ce kai ma zo karama ba. Aka ce sai dai idan marin ya yi maka rauni ko ya sa ka daina ji, a to na sai an rama. Amma wannan ba haka ba, sai a ce kawai a zo a biya, a diya, a biya.
Wa shufri ainin.
Haka na gashin ido, shi ma mutum ya yanke maka shi sai ya fito, shi ma ba kisasi.
Wa hajibin.
Ko na gira, shi ma ba kisasi, sai fito.
Wa lihiyatin.
Ko gashin gema ya kai ma, duk ba kisasi, amma za a gashi nan.
Wa amduhu.
Amma idan kai da amdu dai, waɗannan da aka ce ba kisasin nan.
Kal hadai.
A kamar kure ne, za a yi ladabi. Wai ba ba kisasi kai da amdu da haɗo duk ba kure, sai dai fil adabi, sai dai an akwai aka ce wanda ya wannan ba fa za a ƙyale shi ba, a yi ladabi dan karo ne kuma yi.
illa
Wanda ya cire, ya aske maka gashin gemu ko ya aske maka gashin gida ko, to duk wannan ko da aka ce ba za a yi kisasi ba, to ba za a ce aske nasa ba, to ba za a inda gangan yayi sai an masa ladabi dan kada wani kuma yi.
Wa illa an yazuma al hadaru
fi gairiha. Kuma har yau ba a kisasi ciki, sai dai idan ba ana ce a kisasi, to sai dai in lamarin ya yi girma a cikin wani wanda ke ba muli hadin nan. Ina misali?
Ka azumi sadri.
Kamar kashin ƙirji, to ba za a ce ya karya maka ba ka mutu ba, ba za a ce a karya nasa ba, saboda in an ji karya ba maki ya mutu, sai to ba kisasi, sai dai a biya diya.
Wa fiha.
To ya zo a cikin Mudawana.
Ahafu fi lil unsayaini an yatlafa.
Bala Halili ce ina tsoro kada a rotsa masa lunsaye.
An yatlafa.
Kada ya je ya mutu. To tunda muna tsoro, shi ma sai a ce a biya diya, ba za a ce a masa ba, a rotsa nasa ba.
Wa in zahaba kabasarin bijruhin.
Uqtusa minhu. Idan mutum ne aka yi maka wani rauni, da aka yi raunin sai ka daina gani, sai aka ce shi ma an masa wannan raunin ba zai gani ba. Da aka yi masa raunin kuma shi kenan sai ya daina ganin, gashi nan.
Fa in hasala.
Da aka yi raunin sai shi ma sai ya daina gani.
Aw zada.
Shi kenan, alhamdulillah.
Aw zada.
Ko kuma a'a, shi da ya maka raunin rabin ganin ka ne ya tafi.
Wa illa.
Kai kuma da kai masa raunin sai duk idan ya daina gani, aka ce ba abin da za a biya. Aka ce saboda aka ce walbadi a galabu, ba ka faɗa ba, shi ya fara yi ai, ba abin da za a biya.
Wa illa fadiyatu ma lam yadhhab.
Wasu ne In ko bai kai ba ne, kana ji ko? Kai da ya maka sai rabin ganin ka ya tafi, shi kuma da kai masa sai sulusi ya tafi. To ai sulusi bai kai rabi ba. To dan bambancin nan sai a ce ba za a ce a kuma yi ba, sai a ce a biya diya kawai.
Wa in zahaba.
To idan yau mutum kuma ya aka yi maka wani rauni sai idan ya daina gani, Amma ga idanun guru-guru, ba abin da ya taba shi.
wal ainu qa'imatun. Fa in istudi'a kazalika.
To sai aka ce idan za a iya masa haka, kamar yadda aka ce wai in aka sa masa auduga aka kwantar da shi rigingine yana kallon rana tana tafiya har ta juya Ta zawali. To da ka cire idan ya daina gani kenan. To in aka ce aka yi masa haka zai daina ganin, to shi ma sai ya masa.
Wa illa
In ko aka ga ba za a iya haka ba, To sai a ce a biya diya.
fal aqalu. Kashullan yaduhu bi darbatin.
Kamar yadda aka doke shi sai hannun sai zama mai kambale. To shi ba aka ce in an doke hannun zai zama kambale, zai zama kambale, a yi masa. To da aka doke sai hannun yin kambale, ba za a ce a kuma duka ba, sai a ce a biya diya hannu kawai.
Wa in qad ayyadu qa'in bi samawin.
Fala shay'a lil majni alaihi. Yau kuma mutum ne yanke maka hannu, mutum ne yanke maka hannu, ana shari'a ba gama yanke maka hannu ba kisasi ba, sai ji ta wani gari can je ma sai kuma yanke hannun wani, sai alƙalin can gari ya kama yanke masa hannu. To in ya dana kaga hannun a yanke, ba za a ce kuma yanke masa hannu ba, tun da dama wani hannu za a yanke an riga yanke, kai majina ba kuma abin da za a baka.
Wa in qada aqda'ul kaffi min al mirfaqi.
To idan mai yankakken tafi yanke daga murfaki,
falil majni alaihi al qisasu.
To yana ga wanda aka yi masa jinaya nan ya yi gida ma ya kisasi Ko diya.
aw diyatu.
Mutum ne wato ya yanke da suna a ɗauka mai yankakken tafi sai yanke shi ba shi da nan, sai yanke maka nan. To in ka ga dama kai kisasi ka ce bari yanke dungulmin baka haka. In ka ga dama kuma ka ce a baka diya, ba ka ce a'a har in yanke wannan dungulmin saboda nan ba shi da wani tafi ko a biya ni wani abu daban ba. Ba za a yi haka ba. Ko ka yanke hannun ka bar shi, ko kuma a biya ka diya hannun ka gaba ɗaya. Ya gane ko?
Kama qadu il hashafati.
Kamar mai yankakken kan zakari ne, wato shi kuma sai yanke maka sandan zakarin ka baki ɗaya, shi kuma shi da kan zakarin. To in kana so ka yanke na masa nasa ka bar shi haka, ko kuma a'a ka karɓi diya taka, amma ba ka ce wani an yanke sai an biya ka saboda shi ba shi da kan, kai kuma sai an biya kuɗin kan ba, ba za a yi ba.
Wata qadu al yad naqisatu isba'an bil kamilati.
Bila gurmin.
Bila gurmin.
Ana yankewa hannu na isa isba'an bil kamilati bila gurbin.
Na'am. Na'am.
Mutum da zai tadda in yatsunka guda huɗu, shi kuma nasa guda biyar, sai yanke maka an yanke maka kubin nan. To idan aka zo shi ma sai a yanke mai guda biyar ɗin nan, a yanke masa nasa. Ba za ka ce kuma sai ya biya ka kuɗin wai ɗaya ɗan yatsan da bayi da shi ba. Ba za ce wai za a biya wani abu akan ɗaya ɗan yatsan ba, ba abin da za a biya.
Wa huyira in naqasat aksara fihi wa fi diyati.
Amma an An ba da zaɓi idan ta tawaya sama da ɗan yatsa ɗaya A cikin wanda aka yanke wa yanzu ya samu ya ce to ni yanzu tunda hannunka ya tawaye sama da ɗan yatsa ɗaya, ya biyu ne suka saura ko uku ne suka saura, to ya samu ya ce to idan an ga dama a biya ɗan yatsun guda ɗaya, guda biyu kai, ko guda uku, amma dai ba guda ɗaya ba ne.
fihi.
In guda ɗaya ne, in aka biya kuɗin ɗan yatsa ɗaya sai an biya kuɗin dungulmin tafin. An gane? Idan aka biya in ɗan yatsa ɗaya ne ya saura, kuma kace kai biya, kace diya za a biya ka, to ɗan yatsa ɗayan za a biya ka, a biya ka dungulmin tafin. In ku ɗan yatsa biyu ne ko uku, to sai a biya kuɗin yatsa uku, ba za a biya kuɗin tafin ba. Abin da ya saura ba za a biya shi ba, tunda diya za a biya ka.
Wa in naqasa yadul majni alaihi.
To idan yau kuma wanda aka yi wa jina, wanda fa wanda ya yi laifin da ya haka yake da shi, to kuma jini alaihi ne hannunsa ta tawaya, To shi ke in an ga dama suka yi sakayya.
fal qawadu. Walau ibhaman.
In dan yatsa ɗaya ne shi ko da muhami ne babba, ko shi ne in ga ka ce ni ma sai na rama.
La aksara.
A ba sama da haka ba, in sama da haka ne ba za a yi ba, sai dai a biya diya. Wannan baka da zaɓi, ba kamar wancan da aka bai zaɓi ba ne.
Wala yajuzu bi ku'in lizi mirfaqin.
Wa in raliya.
Wa in raliya.
Baya halatta ga mutanen da ke da ku'u, ka gane ko? Shi yana da wato mutum ne yana da hansa lafiyayye, sai zo yanke maka nan gaba ɗaya, kaga kuma yana da shi, sai ce bari zo yanke maka nan ko a yarjejeniya, ko ma ya ce zai baka nan wannan ko ba zai baka bare, zai yanke maka nan, kace ka yadda, bai halatta ba. Allah ai saboda akwai shin biyan rauni, ai Allah ce wal jurha qisas. Ko ai kisasi Allah ne ce kisasi, shi faɗe shi haƙƙi ne ko na akwai haƙƙin Allah a kallon wannan wurin. Kisa ba za a yadda ba, sai dai ko ya yafe ko ya karɓi diya, amma ba ya ce a yanke nan ba, a yanke wani wuri daban. An gane ko? Shi nan hannunsa nan da shi lafiyayye, kai ma lafiyayye naka, da yanke maka nan, maimakon ka yanke masa nan, sai ce a mu tsaya a nan, na dan baka dan wani abu, kace ka yadda ko ba komai, ko ba bai ce da ba komai ba, to bai harta haka ba.
Wato
Shi zai ce wa irin liya ko sun yadda su da jani da majana alaihi kan ko sun yadda ba za a bai halatta yi ba.
Wato hazul ainu salimatu bi ba'ifati hilqatan.
Kamar can baya ne ma ya kamata.
Eh, a ga dan wani gaba, eh, ga dan gaba da gaba darasi ne wal istiba'u
Ina wajen?
Wal
Ina wajen?
Wato hazul
Wato hazul ainu as-salimatu bi ba'ifati
ana rikon ido kubutacciya da rarrauna hilqatan auki barin.
Au kibarin.
Yanzu mutum idansa ne Kana ji ko? Lafiyayye sai zo tadda mai ido da rauni, shi raunin tsufa ne yasa ya raunin, ko a'a gashi nan, ko a yake da suna ko rashin lafiya ne.
Na'am.
Su ko shi wato halitta Allah, haka Allah ya halice ta, ko tsufa ne yasa yake da raunin. To tun da kai masa ka cire masa idanu, kai ma sai an cire naka lafiyayyen. Ko da yake nasa ya samu rauni saboda haka Allah ya halice shi, ko kuma ya samu rauni saboda tsufa da yayi, to kai ma sai an rama, sai an cire naka.
Wani jidruyin balqawadu in ta'ammada.
To wannan ko in ko aka ce ai 'yan rani ne suka sa idan nasa ya rauni, ka gane ko? To shi ma za a yi sakayya in dai da gangan ne amma.
Aw li karamiyatin.
Ko kuma a'a, shi abin da sa idan nan ya sami rauni, wani ne ya jefe ka, da ya jefe ka sai idan naka ya samu rauni, ko da san da ya jefe kan an biya diya ko ba biya diya ba, to yanzu idan ya maka sai kai sakayya, amma in dai da gangan ya maka.
Wa illa.
In ko ba gangan yayi ba, To sai a duba merera abin da ya ragu a ganin da ya maka raunin.
fa bi hisabihi.
Aka ce ai yanzu da ya maka raunin nan an samu ƙarin kaza, to abin da sai abin da ya ƙarin da ya samu shi za a biya. Tunda ai dan ai ya zanganta da abin da raunin, ai zai zama kanin a cikin kashi 100 a ce ba kashi 10 ko ba kashi 20, gwargwado gwargwado, ko sai a ce likita ya duba ya gani.
Wa in faqa salimun aina awara falahu alqawadu wa ahzu diyati kamilatan.
Min malihi mala. Idan yau mai salim aini mai lafiyayyen ido sai sa mai ido ɗaya.
Falahu alqawadu.
Shi dina da idan guda biyu, sai sami ido ɗaya sai cire masa ido. To shi mai ido ɗaya ya samu ya ce ni ma a cire maka na dama in ya ga dama.
Wa ahzu diyati kamilatan.
Ko kuma ce a biya da diya dinare 1000, saboda shi idan ɗayan nasa a dinare 1000 yake, saboda ƙwaya ɗaya yake da shi ai daga duke za a biya, saboda yanzu ba rabin diya za a biya ba, dinare 1000 za a biya in ya ga dama abin da za a gina.
Wa in faqa awaru min salimin mumasilatahu falahu alqisasu.
To yau kuma mai ido ɗaya ne, ina da idonsa na dama, sai je cire wa wani mutum idon dama.
faqa Mumasilatahu.
Kaga idonsa kenan ko? Ina da dama ice maka idon da kuma shi idonsa ƙwaya ɗaya ne.
Falahu alqisasu.
Shi wannan mai ido biyun da aka cire masa na dama ya samu ya ce to bari in cire maka in baka makaho.
Aw diyatu ma taraka.
Ko kuma ka biya da dinari 1000 kai mun ka so in baka, domin yanzu idan ka dinari 1000 yake.
Gaskiya ne.
Tun da ni na cire maka shi sha za sai na biya dinari 1000, to kai ka saka biya da dinari 1000 yau in kana so in baka.
Wa ghayraha.
To idan kuwa shi mai ido ɗayan nan idan dama ne sai cire maka na hagu.
Fa nisfu diyati.
A ba wata kisasi a nan, a ba kisasi a nan, kawai sai a ce biya rabin diya kawai, dinari 500 zai biya.
Fi malihi.
A dukiyarsa fa mala.
Wa in faqa aidai salimi.
To yau kuma mai ido ɗaya ne sai je tadda mutum mai ido guda biyu, di shi da masa guda biyun, shi kuma ido ɗaya ne da shi.
Fal qawadu.
To ya samu shi mai ido guda biyu ne ya ce to na farko sai na mai da kai makaho, ya cire ɗayan, sannan kuma sai ka biya da rabin diya ido ɗaya, ɗayan da baka da shi sai ka biya da rabin diya.
Wa in qul asinun wal istifa'u shine darasin.
To shine ko? To shikenan.
Istifa'u.
To na'am.
To mu je to ka karsa.
Wa in qul asinun.
To idan aka cire haƙori ana shari'a ba gama shari'a ba, ba na batan sai ga ta fito falka huɗu.
Falqawadu.
Ba ruwan mu nan, sai a ce ai sanda aka cire ai babu da ta faɗi ko dan yanzu nan daddare aka yi ba ta kuma mutuwa sai an yi sakayya.
Wa bil hadai.
To idan aka yi idan raunin da ya maka na kure ne.
Kal hadai.
Ai abin ba a faɗa ba mu haɗai, mun ce in ka cire mutum haƙori da kure raƙumi 5 ne ko? Shi ma nan raƙumi 5 zai baka tunda kure ne.
Allah saka.
Malam.